Ban taɓa ganin ɗan izalan da ya ɗauko Madarijus Salikin na Ibn Qayyim ya karantar ba. In sun isa su ɗauko su karanta. Ban taɓa ganin wanda ya ɗauko littafin Al'ubudiyya na Ibn Taymiyyah ya karantar ba. Yana da Al'ubudiyya, su ɗauko su karanta. Majmu'ul Fatawa ɗin nan, in sun isa su ɗauko Al-Mujalladul Hadi Ashara, mujalladi na 11, wanda kusan akan tasawuf Ibn Taymiyyah yayi shi, su ɗauko su karanta. Abinda suke zargi, suna ce gashi Ibn Taymiyyah da kanshi ya faɗa a cikin Al'ubudiyya. Wannan Ibn Qayyim ya nakalto a cikin Madarijus Salikin, ya kuma maimaita Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa ɗin shi cewa akwai wani matsayi da bawa yake kaiwa ya ce ni ne Allah, in ji Ibn Taymiyyah. Wallahi azim, yana cikin littafin nan uku na faɗa. Ya ce kuma bai kafirta ba. Hali wannan shine Ibn Taymiyyah. Su ɗauko su karanta waɗannan wuraren. To, abu biyu ne. Ɓoye ilimi ba shi yake nuna ilimin bai da kyau ba ne. Marahil ne, marhala, matsayi ne. Yanzu mu ɗauki malamanmu na Malikiya, za a karantar da za ka ga ka zo public ka ga an sanya Ahalari ana karantarwa, Risala ana karantarwa, Ziya ana karantarwa, Muwaɗɗa Malik ana karantarwa da sauransu. Amma da wuya ka iske a irin wannan karatun ana karantar da Mudawwana, sai dai in ka je zaure malam ya karantar da kai Mudawwana da sauran waɗannan manyan littafan na Malikiya. It means Mudawwana illa ne, sharri ne a cikin ta, shi yasa ba a karantar da shi public. Mutane retin kwakwalansu ake yi. Menene daidai da buƙatar ka a ilimi? Kana neman yanzu misali Ramadan Sa'id Ramadan al-Buti ya yi wani abu, aka mai tambaya. Wani ya tambaye shi, yana karanta kisar Annabi Yusuf, ya karanta wa sharauhu bi thamanin baksin darahim ma'duda. Allah ya ce sun yan uwan Yusuf sun saida shi arhakacak, yan dirhamome yan kaɗan. Sai wani ya tambayi Buti, Allah ya jaddada masa rahama, ya ce masa, malam, wannan darahim ɗin da Allah ya faɗa sun kai dirhami nawa? Sai Ramadan Buti ya ce, to, wato dai ko da Ƙur'ani bai faɗe su ba, na san ba su da yawa, kwata-kwata ba za su wuce adadin farillan sallah ba. Sai mutum ya ce, to nawa ne adadin farillan sallah? Sai ce, a su ɗin ma baka sani ba, kai ce tambayar nawa aka sai da Yusufa, dirhami nawa aka sai da shi? Ai ka je ka san adadin farillan sallah shi yafi dacewa da ka san adadin dirahim ɗin da aka sai da Yusuf. Kaga ya jefe shi da wani abu. To yanzu wanda yana nan farillan sallah bai san su ba, ka zo kana bashi labarin an sai da Yusufa dirham kaza, menene amfanin wannan ilimin a wurin shi? Ba dalili. To mutane ka karantar da su ilimin da suke buƙata. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shari'ul azim sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci wasu sahabbai da wani ilimi daban wanda bai keɓanci wasu da shi ba. Zan buga misali a gurguje. Sai na Abu Hurairah, hadisin Bukhari yana nan, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani jaka biyu na ilimi. Jaka ɗaya duk abin da nake ta faɗa muku nan ƙala Rasulullahi, ɗaya ce na buɗa nake faɗa. Ya ce wallahi ɗaya jakar ko kalma ɗaya ban faɗa ba a cikinta, dan da zan ciro kalma ɗaya a cikinta in faɗa muku in ce manzo Allah ya faɗa, laqatun minni hazal bal'un, za ku yanka ni wallahi, in ji Abu Hurairah. Yana cikin Bukhari, hadisin Bukhari. Sharri ne manzo Allah ko Abu Hurairah? Me ya sanya manzo Allah bai tara jama'a public ya faɗa musu ba, sai ya keɓe Abu Hurairah ya faɗa mar? Kun ji ɗaya, manzo Allah ya keɓe wani sahabi ya faɗa masa. Manzo Allah ya kira Huzaifatul Yamani, Huzaifatu ibn Yaman, ya karanta masa duk wani munafiki da ke Madina. Sai da ya ce masa wani munafiki ne, wani shi kadai ya san wannan a Madina. Sharri ne manzo Allah ya koya masa? Nan na karanta a karatun da muke yanzu hadisin da manzo Allah ya gaya wa sahabin cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah dan aljanna ne, har sahabin ya ce zan faɗa ya Rasulullah in yi bishara, sai ce kar ka faɗa. Sharri ne ya koya masa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin halfikum garibun, sahabban shi suka shiga ɗaki wasu yan kaɗan, ya ce ku duba mana akwai baƙo. Kawai haka ya ce halfikum garibun, akwai baƙo? Suka ce babu baƙo. Sai ce ku kulle mana ƙofa.
Ya kulle, suka kulle ƙofa, ya ce ku rintsa idanu, suka rintsa idanu, ya laƙana musu la ilaha illallah, ya faɗa musu wasu ababe a kai. Sai ce na gode wa Allah da ya aiko ni da wannan kalmar, ya kuma bani umarni, ya bani ikon cika wannan saƙon, ku shaida na cika, a ɗaki a rufe ido a rintsa ga wasu mutane 'yan kaɗan. Kana zaton da ya saka su ɗaki ya kulle, ya ce su rintsa ido, ya tabbata ba bako, dan ya faɗa musu abin da za su fito su faɗa a ƙofar gida ne? In dan su fito su faɗa, ya tara mutanen ya faɗa da kanshi mana. To amma me hakan ke nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari yana cewa khatibun nas ala qadri uqulihim aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. In za ka yi magana, ka yi magana da mutane gwargwadon abin da za su iya ɗauka, hankalinsu ya gane.